To sannan hatta ta wajen addu'a, don akwai hadisin Anas bin Malik wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin ya ce, qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, yabna Adam, ya kai dan Adam, innaka ma da'autani wa rajautani. Ka ji abu biyu, ya kai dan Adam, matuƙar ka kira ni kuma ka yi fatar ka samu. Kaga sai aka hada, ashe hatta addu'an da kake sai ka saka fatar ka samu abin da kake roƙon Allah. Ba wai mutum yana addu'a kawai ya sakankance Allah ba zai karɓa mai ba. Ka ringa addu'an da kuma fatar zaka cimma, saboda ka riƙe sababi. Don haka ba guri kawai ba ne. Wanda yayi addu'a yayi fatar ya samu cimma ijaba, Allah ya ce gafartu laka ala ma kana minka wala ubali, zan yafe ma duk zunubinka komi yawansu. Allah ya ce kuma ban damu ba. Amma abin da ake so idan ka yi addu'ar, ka haɗa addu'arka da fatan nasara. Wannan yana da wahala, saboda da yawa za ka ga mutane na addu'a amma zukatansu akwai shakka. Yana shakka, anya ko to shekara kaza an yi ana yi. To ai kai naka kake yi, na Allah kuma sai lokacin da shi ya ga yayi. Ba za ka daina naka ba, ba ya gagara Allah ba ne. Kamar yadda Allah yana iya halittarka shekara 100,000 da ya wuce bai yi ba sai yanzu, kaga tsarinsa ne, hukuncinsa ne. To haka kuma kai a yau baka isa ka tilasta shi ya maka abu a lokacin da kake so ba. In ka san girman Allah ka yi shi a matsayin ibada, amma zuciyarka akwai yaƙini wannan abin Allah zai maka, saboda Allah ya tabbatar in dai an roƙe shi zai amsa. Wannan yasa malamai suke sharhi sosai akan hadisin Anas, kamar Ibn al-Qayyim al-Jawziyya cikin Bada'i'ul Fawaid, yana juz'i na 3 shafin 523, haka nan Majmu'u Fatawa mujallal na 15 shafi na 20. Malamin ya ce inna du'a mabniyun ala raja'i, addu'ar gaba ɗayanta a musulunci an gina ta ne akan fata. Wannan ya zo cikin bayanin Ibn Taymiyyah da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, malamai da dama sun faɗi haka. In ka dubi addu'a a tsarin musulunci, Allah ya gina ta ne akan fatar a samu. Misali hadisin Anas da muka karanta, fa inna da'i ma lam yatma fi su'alihi wa matlubihi. Domin idan mutum yana addu'a, ai idan babu kwaɗayin zai samu, lam tataharrak nafsuhu li talabihi. Da farko ma ransa ba zai zabura har ma ya motsa akan ya nemi wannan abin a wajen Allah ba. Iz talabu ma la tama'a lahu fihi mumtani. Saboda haka yasa shi Allah da ya tashi magana akan addu'a a cikin Alƙur'ani bai ce mana mu yi addu'a muna fata kawai ba, sai aka wuce tafiyar, sai aka wuce rabi. Kamar yadda malamin ne ya fassara mana kalmomin nan, kalmomin attaraji. Farkon tafiyar ka al'amal, ana cikin tafiya idan ka cimma rabin tafiyar sai ya koma at-tam'u, ka cimma rabi. Amma farkon tafiyar al'amalu ne, fatar za ka isa garin da ka dosa. Amma da ka wuce rabin hanya, ka wuce matsalolin hanyar mafi yawa, saboda haka sai zuciyarka ta fara nutsuwa akan za ka ƙarasa wannan tafiya. To daga wannan lokaci zuciyarka ba ta matsayin al'amal, tana matsayin at-tam'u. Da Allah ya tashi magana akan addu'a a cikin Alƙur'ani bai yi amfani da kalmar al'amalu ba, sai ya ce wad'uhu khawfan wa tama'a. Ku kira Allah, akwai tsoro tare da ku, amma akwai kwaɗayin an cimma nasara. Wato kamar ka riga ka wuce rabi ne, ai tun da har ka iya roƙon Allah, Allah ka bani, ka wuce rabi. Saboda ka kar ka zauna zuciyarka a matsayin mai fatar za a samu, a ba za a samu bala. In dai addu'a ne, zuciyarka ta ƙarfafa an riga an samu. Shi yasa sai kawo kalmar wa tama'a a ƙarshen ayar, sai Allah ya ce inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Kaga tafiyar an wuce rabi, tunda har ka iya yarda da Allah, ka roƙi Allah, kuma zuciyarka akwai nutsuwa, to tafiyar ka wuce rabi. Allah ya ce ka zauna da kwaɗayin wannan abin da ka roƙa an karɓa. Illa dai kawai rahamar tana nan kusa, lokacin zuwanta kuwa ba zai yi nisa ba. Saboda haka ita fata, malaman sunna suna aje ta a matsayin ibadatun qalbiyya. Fata ibada ce ta zuciya, bai kamata a rasa ta ga musulmi ba. Wannan ya zo cikin Madarijus Salikin na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mujallal na farko, shafi na 514.